Alaikum wa rahmatullah, barkanmu da kasancewa a cikin wannan channel tamu mai albarka mai suna Our Trading. A cikin wannan bidiyo zan mana bayani ne akan NAS 100 London session trade da na kama, wanda yake da alaƙa da range kuma yake da alaƙa da power of three. Okay? So da fari, idan wannan shine shigowarka ta farko cikin wannan channel, ka danna mana subscribe, ka mana like, idan da question mu haɗu a comment section. So mun gode da ziyartar Our Trading. Zan yi breakdown na yadda aka yi na trade ɗin nan. So da fari bara na goge duka drawing ɗin nan da na yi. So da fari abin da na fara yi shine, da na tashi da safe a London, sai na yi switching zuwa daily time frame a NQ a NAS 100 ɗinmu. Da na yi switching zuwa ƙaramin time frame a babban time frame, wato daily time frame, abin da nake nema a daily time frame ɗina shine na saka vertical line ɗina akan candle na wannan ranar. Wannan shine candle na ranar Friday ne na samu wannan setup ɗin a London. So lokacin da na tashi sai na koma one hour, bayan na saka vertical line ɗina wanda zai cire min abin da aka yi yau da abin da aka yi jiya ko. So kaga nan yana nuna min duk abin da ya faru a bayan layin nan abin da aka yi jiya ne. Okay, abin da aka yi a nan shine current day, abin da ake yi a yau. So wannan shine abin da na yi a daily time frame ɗina, sai na dawo ƙaramin time frame. So normally idan mutum ya kula a matsayina na ranger, zai kula cewa lokacin da na tashi, bara na saka, lokacin da na tashi da safe, na tashi ne ana kan wannan iya nan wajen, ba a yi creating na wannan wajen ba. Wannan wajen duka babu shi, okay, ba a yi nan ba, okay. A nan na zo na tadda market ɗin nan tana nan wajen a candle 3, okay, candle ɗin ƙarfe 3 a New York time, okay, wato muna London kenan. So idan mun kula za mu ga cewa nan shine wannan wajen shine Asian low namu. Sai na zana Asian low namu, ba ga shi ba? Da na zana Asian low namu, sai na duba sai na ga ina ne Asian high. So sai na duba wannan candle ɗin, which is shine candle ɗinmu. Bara na janye wannan. Okay, sai na zo ni sai na duba wannan shine candle ɗinmu na me? Shine candle ɗinmu na ƙarfe 1, wato shine high ɗin Asian high. So da na zo ni na zana wannan Asian high ɗin, gashi nan, kaga na zana session high and low kenan ko, abinda muke cewa session high and low. Okay, so idan ka kula a nan wajen za ka ga cewa market ɗin consolidating ta ɗanyi a nan ɗin. Za ka ga cewa market ɗin ta ɗanyi consolidating ne bayan an buɗe London. Da ta ɗanyi consolidating ɗin nan, so abin da nake jira shine a nan sai na ɗauko Fibonacci tools na, sai na saka shi daga wannan low ɗin, wannan low ɗin zuwa wannan high ɗin. In ka kula daga wannan swing ɗin, okay, ba na yin amfani da wannan, ba na canza wannan ya tafi cross. So sai na yi amfani da wannan swing low ɗin da kuma wannan swing high ɗin, sai na saka Fibonacci tools na. Okay, to bara na saka tools ɗina ka ga. Da na saka tools ɗina, gashi nan, yawwa, na saka shi. Kaga daga wannan low ɗin ko zuwa wannan high ɗin, which is my swing. Market ɗin ta zubo ne daga shi ko ta zo ta yi creating wannan low ɗin, sai ta juya. Da ta juya, ina ne OTE level ɗina? Shine wannan line ɗin, 0.7 line. Okay, 0.79 shine me? Shine layi na OTE ɗina. To a cikinsa me zaka ga? Muna da PD array har guda biyu, ba gashi ba? A nan muna da wannan, okay, which is wannan kuma yana sama ko. To don haka muna da FVG ɗin nan, 1 hour FVG, ba gashi nan ba? Sai na zana 1 hour FVG ɗina, sai na goge OTE ɗina. Okay, so yanzu bara na yi switching zuwa ƙaramin time frame, wato daga 1 hour a time frame alignment nawa shine zan koma mai 5 minutes ko. Sai na yi switching zuwa 5 minutes. Idan na yi switching zuwa 5 minutes, ba gashi ba, zan zo ni zan tadda wannan wajen ne ko. Yawwa, so kaga zan tadda wannan wajen ne. So normally idan ka kula a nan kana da wani range nan wajen. In ka kula nan kana da range low a previous day, ba gashi ba? Kana da range low.
Sannan nan wajen kana da range high a previous day, ba ga shi ba? Kana da range high a nan wajen previous day. So bara mu rubuta masa range high nasa, range high, shi ma wannan range low namu ko range low. So normally idan kai student ɗina ne, in kai VIP student ɗina ne, ka san duka a me nake nufi da range low, range high ɗina. So kaga range high namu, ga kuma range low namu. So market ɗin ta zo boom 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 boom, sai ta ɗan yi consolidating a nan ko, which is in ka zana shi kamar haka, za ka ga cewa muna da consolidating ne a nan wajen ko. Gab da ƙarewar Asiya ko zuwa opening na London, market ɗin sai ta ɗan yi consolidating, sai ta kwashe sama, ba gashi nan ba? Da ta kwashe saman nan, me ta kwashe? Ta kwashe mana range high namu ko. Da ta kwashe mana range high namu, again ta kwashe mana Asian high ko. Asian high namu gashi nan, wannan high ɗin. So shine Asian high namu, an kwashe shi. Ka sani idan an kwashe a session high ko session low, za mu yi targeting na opposite liquidity. To kaga wannan line nan wajen shine Asian low namu ko, which is our first target. Bara na rubuta mana which is Asian low ko. So kaga wannan shine first target namu. Range low namu overall shine me? Shine second target namu. So kana zaune, market ɗin ƙarfe nawa aka yi wannan? So bara na goge wannan abin da aka yi a gaban. So tun da yanzu mun shigo, so kaga ana cikin wannan FVG namu, kaga an yi tapping me tsakiyar FVG ɗin namu ne na me? Na 1 hour FVG, which is wannan FVG ɗin akwai magic line a cikinsa. Okay, akwai magic line a cikinsa, which is the magic line ɗin shine so my student knows better. In kai VIP student ɗina ne, ka san magic line ɗin da nake nufi a nan. Okay, so wannan magic line ɗin shi zai baka confidence na neman sell a nan. Since ana ba sai ka jira ma an zo an maka wani market structure shift ko wane ne ba. Wannan magic line ɗin iya shi ya ishe ka ka nemi entry ɗinka a nan wajen. So da aka zo nan aka yi tapping a nan, sai aka juyo. So juyo wannan da aka yi, akwai wani entry model da na koya wa VIP student ɗina, shine entry model na TSOB ko. Wannan shine TSOB ɗinmu. So kaga TSOB ɗinmu, entry model ɗinmu, a nan ma za ka nemi sell ɗinka, ka samu confirmation na za a juya. Ok, ba ga shi ba? Saboda wannan magic line ɗin, kana da confirming ɗin cewa ba za a dawo a ci SL ɗinka ba. So don haka kana da first target naka, which is wannan low ɗin, Asian low ko, shine first target naka. Kana da second target, which is your range low. Ok, ba ga shi ba? So wannan shine normally yadda na yi taking na wannan position ɗin. Okay, this is not 100, this is my baby. So kai ka sani cewa wannan entry ɗin an same shi ne, gashi nan ƙarfe 4 aka samu wannan entry ɗin, 4, which is yana cikin kill zone ɗina. My kill zone is 2 to 4. London kill zone ɗina 2 to 4 ne. Okay, in ka samu set up 4, shikenan. Idan aka tafi 5, 6, 7, ba ruwanka da set up a nan. Okay, so this is my entry. A nan ne na zo ni na kama wannan ko. So wannan na ba da signal na wannan call ɗin. Okay, lokacin da na ga wannan set up ɗin, already na ba wa VIP signal group ɗina, na ba su wannan call ɗin, inda muna shiga sniper entry ta taho ta zo mana TP. Lokacin da market ɗin ta zo ta nan, so ranar Friday ne, an kusan tafiya Juma'a, lokacin da market ɗin ta zo ta nan wajen. So sai ta juya. Da ta juya ɗin nan, abin da na yi a nan shine sai na dawo da SL ɗina zuwa entry zuwa nan wajen. Da na dawo da SL ɗina entry, sai na dawo da TP ɗina wannan low ɗin. Sabida me? Saboda zan tafi sallah ne, bana nan za a yi wannan movement ɗin. So kuma already alhamdulillah a nan ɗin ma an samu alkhairi. Okay, so sai na dawo da SL ɗina nan zuwa mai, zuwa Asian low, which is the first target. Sai na faɗa wa VIP student ɗina cewa idan mutum ya ga ya samu abin da ya kamata, ya sa TP ɗinsa a nan. Idan kuma mutum zai jira, so ni dai zan fita sallah ne, ba zan kula da wannan trade ɗin ba, zan tafi Juma'a. So haka na faɗa musu, na saka SL ɗina a TP ɗina a nan, so na rufe na fita. So later da na dawo, sai na ga an zo an ci min TP. So da na ga an ci min TP ma, market ɗin tana wajen nan ne, so ban tsaya ma na jira ta ba, na rufe chart ɗina, ban ƙara buɗe chart ba sai bayan an rufe market gaba ɗaya.
Okay, sai da aka yi closing na market ma tukunna. Wato ban duba New York session ba, 9:30, ban duba ma 9:30 ba, ban ma san me aka yi ba. Okay, so this is how simple is it to trade NQ. You see, very sniper entry. Okay, in ka kula nan, ba gashi power of 3 ɗinka ba, gashi ba nan consolidating aka maka. Okay, aka maka me? Aka maka manipulation to the upside, ba gashi ba wannan wajen? Sai kuma aka maka distribution, ba gashi ba, to the downside. This is power of 3. This is range, range high, range low. This is very simple. So if you are my student, so you know better. Okay, akwai abubuwa da yawa da za su sa ta ɗau set up ɗin nan. Akwai dalilai da yawa, musamman na magic line. Okay, so my magic line is, so wannan shine. So idan kana so za ka shiga VIP signal group ɗina, so kamar magana a wannan number, ko kuma za ka shiga VIP class namu. So duka yana da abun nan, a mun magana a wannan WhatsApp number. So thank you guys. Masu question, mu haɗu a comment section. So wannan shine. Thank you, love you all.